Gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce matsalar tsaron ƙasar nan ta ƙi ƙarewa ne sakamakon rashin ƙaƙƙarfar niyya daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce inda akwai ƙarfin niyya da tuni wani zancen ake, ta hanyar samar da wadatattun jami'an tsaron sojoji aƙalla miliyan 1. 'Yan majalisar wakilan ƙasar nan na ci gaba da jaddada matsayarsu ta a jingine sabuwar dokar harajin nan da ake tace kuce a kanta daga maganar fara aiki da ita a watan ɗayan shekarar 2026, tunda dai akwai zargi mai ƙarfi na cewa an canja wannan doka. Muna da sauran batutuwan siyasa da suka shafi nan gida jihar Jigawa tsakanin masu yabo da kuma masu suka bisa ra'ayoyi daban-daban. Misalan mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Warshuwaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ci gaba da yaduwar matsalolin tsaro a ƙasar nan da alaƙa ne da rashin ƙaƙƙarfar niyyar kawo ƙarshen abin daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cewar Kwankwaso, ƙasar nan na da jaruman jami'an tsaro masu ji da capacity, babbar matsalar kawai ita ce rashin ƙaƙƙarfar niyyar daƙile wannan abu, musamman ma daga shugaban gwamnatin, wanda ya zama wajibi ya samarwa da jami'an sojoji da sauran hukumomin tsaro wadataccen kayan aiki irin na zamani da kuma horon ƙwarewa domin fatattakar waɗanda suka hana ƙasar nan bacci. Kwankwaso dina wannan magana ne a gurin bikin yaye wasu jami'ai na musamman da gwamnatin Kano ta ɗauka har guda 2,000 don aikin ba da tsaro ga makarantu da sauran muhimman gurare, la'akari da kusacin jihar da wasu jihohi da suke fama da ƙalubalen tsaro. Kazalika tsohon ministan bai gushe ba yana mai cewa ƙasar nan na buƙatar jami'an sojin da ba su gaza miliyan 1 ba da magance ƙalubalen tsaron cikin gida da sauran barazanar da ake fuskanta. Ko da yake tsohon gwamnan Kanan ba shine karan farko wajen sukan rashin kwarin niyyar gwamnatin tarayya ba, har ma da batun ƙarancin jami'an da ke baiwa ƙasar nan kariya mai ɗauke da mutane sama da miliyan 250 bisa kiyasin da masana suka yi. Wannan lamari dai ya zo ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ware sama da triliyan 5 cikin daftarin kasafin kuɗinsa na shekarar 2026 ga ɓangaren tsaro kaɗai, adadin da ya haura na duk wani ɓangare ziri guda, la'akari da muhimmanci da kuma fatan ganin kawo ƙarshen abin a daidai wannan lokaci. To sai dai shi kansa wancan kasafi na fuskantar babban ƙalubale ko da ma ya tsallake siraɗin majalisun dokoki ba tare da samun cikas ko da guda ba. Idan an yi duba da batun ta yaya kuɗaɗen aiwatar da kasafin za su samu don aiwatar da waɗancan manufofi da ƙudurori da shugaban ƙasar ya zayyana wa majalisar. A yayin gabatar da daftarin kasafin kuɗin da ya shugaban ƙasa Tinubu ya yi bayanin adadin kuɗin da ake tsammanin samu daga ɓangaren man fetur, sai kuma ɓangare na biyu kuɗaɗen shiga wato haraji da sabuwar dokarsa ke neman kawo sabon sauyi, lura da yadda take shan suka da kuma ta da ƙayar baya irin na siyasa. Koda wannan rana ta Talata ma dai an jiyo ƙungiyar lauyoyi na cewa kar fa a yi gaggawar aiki da wannan doka tunda shubuha ta shiga. A don haka zai fi kyau a jingine maganar fara aiki da ita a farkon shekarar baɗin har sai an tantance an tsatsefe domin a kori shakku. Wanda yake kafin hakan dama wani ɓangare na wannan kura ya tashi ne a lokacin da wani ɗan majalisa ya miƙe tare da shaidawa majalisar dokoki cewa akwai fa zargin wata ƙullalliya na canza asalin dokar da majalisa ta amince da ita bayan sun miƙa wa shugaban ƙasa. Honorable Yusuf Shitu Galambi wakilin Gwaram ne a zauren majalisar wakilan ƙasar nan na daga cikin 'yan majalisar da suke da wancan ra'ayi. Har ma ya shaida mana cewa dole ne a kunce rigiza a sake shiri game da wannan sabuwar dokar haraji, duk da dai ɓangaren gwamnatin tarayya na ci gaba da kare matsayin abinta.
Dama tun farko lokacin da aka wannan doka, mafiya yawan 'yan Najeriya ba su amince da ita ba, ba su da ita ba, kuma an yi ta soke-soke a kanta. Wanda har ta kai ga an tara mu an yi mana bayani cewar wannan doka ba ta cutar da kowa ba. Aka tara gwamnoni, aka tara manya-manyan masana akan harkokin haraji, duka aka tattauna a kansu, kuma daga ƙarshe muka amince bayan an tsarkake ta, an cire dukkan wani sikira ko kuma wani abu da ake ga cewar zai haifar da damuwa ko takura ga ɗan Najeriya, especially talaka. Bayan an cire wannan abubuwa, muka haɗu cewar mun yadda wanda wannan doka take, bayan an cire dukkan abubuwan da ya kamata a cire an cire, mun gamsu cewar wannan doka ba za ta cutar da kowa ba, ba.
Ba za ta zaluntar da kowa ba, ba za ta takura kowa ba. To amma daga baya sai gashi an ce abin da muka amince da shi din ba da shi za a yi amfani ba. An caccanza wasu abubuwan da muka yi a ciki. Wannan shine ya kawo wannan kace na ce. Kuma wannan bincike daga majalisa ya fito cewar abin da muka amince da shi yanzu ba shi za a amince da shi ba, ba shi za a aiwatar ba. Wannan shine kawo na kace na ce a ciki. Saboda haka yanzu mu dai mun yanke hukuncin a ajiye aiwatar da wannan doka, ba maganar a ce za a yi fara aiwatar da wannan doka zuwa wata mai zuwa, wato Januwari kenan. Ba mu yadda ba, a jefar da ita. Inda hali, in ta kama dole a sake duba ta a ga ainihin abin da aka canza yanzu duk a mai da su yadda suke da. In ma za ta yi kuma mu a ganin mu a haƙura da ita. Wannan shine ra'ayinmu, kuma wannan shine abin da muka amince da shi.
Honorable Yusuf Shitu Galambi kenan. Daga batun dokar haraji sai kuma rikicin siyasar da PDP ke fama da shi, inda a wannan rana hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi watsi da buƙatar da aka miƙa mata ta amincewa da kwamitin amintattun jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Kabiru Turaki, wadda ke samun goyon bayan gwamnonin Bauchi da Oyo da sauran masu rufa musu baya. Idan za a iya tunawa dai, a watan Nuwambar wannan shekara ta 2025 ne wannan tsagi na PDP ya gudanar da babban taron su na ƙasa, inda a nan ne ma suka ayyana zaɓen Kabiru Turaki a matsayin shugaba. Taron da aka rawaito hukumar zaɓe bata halarta ba biyo bayan jerin kotunan da suka dakatar da haka. Kasalika wannan shugabanci da hukumar zaɓen ta ƙi amincewa da shi dai shine a makon da ya gabata ya sanar da cewa sun dakatar da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido daga kwamitin amintattu, lamarin da ke sake haska jikakkiyar da ke akwai cikin jam'iyyar PDP. Bahaushe dai ya ce wai maji magani an binne gyatuma da rai. Da haka ne kuma za mu je kan tsokacin Nasiru Laraba.
To abin da muke kallo a matsayinmu na 'yan jihar Jigawa, a matsayinmu na 'yan jam'iyyun hamayya, ko ba komai irin wannan halin da jam'iyyar PDP ta shiga da hukunci na ladabtarwa da take ɗauka akan iyayenta, to akwai buƙatar mu ɗan yi waiwaye mai tsokaci. Kafin wannan hukuncin da aka zartar akan babanmu mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido, kafin wannan hukunci ko matakin da jam'iyyar PDP ta ɗauka na dakatar da shi, idan ka yi wasan baya irin wannan hukuncin sun yi wa Aminu Ringim shi a lokacin PDP, an yi wa Tijjani Gaya, an yi wa Gerawa, an yi wa Kulkuli, an yi wa mutane iri-iri irin wannan Ai babu abin da ai a ƙarshe ma korarsu aka yi daga jam'iyya.
A dakatar da su ɗin? Aka kori wayannan mutanen? Ko suka fita da kansu?
Siyasance Takardar Aminu Ringim ta dakatarwa har gida aka kai masa.
Aka kore su ko suka fita?
Shuwajo, a siyasa daman an ce duk wanda ya ƙi bin ƙa'ida ba zai ga fa'ida ba. Duk abin da ka yi za a yi maka. Duk abin da ake yin sa akan doron son zuciya, to zuciya zuwa gaba za ta ɓaci. Mu ba muna muke da wannan hukuncin dakatarwa ko na kora da PDP take shirin yi wa baba ba. A'a, muna magana ne tun farko. Idan ka ɗauko tarihin abin da ya faru tun daga 99 a PDP ɗin jihar Jigawa kawowa wannan lokacin ko zuwa 2015, waye ba a taka ba, waye ba a karya ba, waye ba a buge ba, waye ba a gurgunta ba, duk abin da kake nema. Saboda haka a siyasa mutane su riƙa aiki da lokaci, kuma a riƙa cizawa, a riƙa hurawa, 'yan baya mu riƙa ɗaukar darasi. A siyasa babu wani abu permanent, kamar yadda yake babu wani abu wanda za a yi shi yanzu a ce an gama yanzu. Yau dai mu a matsayinmu na 'yan jihar Jigawa mun kalli wannan hukunci da PDP ta yi wa babanmu, tsohon jagoranmu, a matsayin cin zarafi. Amma kuma in kai waiwaye, shi ma fa ya tattaka, shi ma fa.
Nasiru Larabar jam'iyyar PDP kenan. Daga wannan sai yankin karamar hukumar Kiyawa don girmama ra'ayin Yas'alu Sabo Shuwarin, wadda shi ma ke tsokaci kan shugabancin jam'iyyar APC amma a karamar hukumar Kiyawa, kasancewar suna da wani muradi.
Yanda yake tiritiri ga matasa 'yan cikin garin Shuwarin, ba za ka san waye Alhaji Babangida IBB ba sai ka je cikin garin Lagos.
Me ya tiri-tiri ne da kake magana akai?
Tiritiri na 'yan jam'iyya, ƙananan jam'iyya da manyan 'yan jam'iyya.
Kace sai an je Lagos kuma.
Eh, akwai tukobinsa da ya kafa a Lagos wanda 'yan Shuwarin da 'yan Kiyawa Suke cin abinci sama da guda 50. Kuma haka a garin Shuwarin nan ma akwai guraren da ya kakkafa mutane suke cin abinci. Don haka muke kira ga mai girma gwamna, idan aka zo zaɓen shugabancin jam'iyya na APC na karamar hukumar Kiyawa, ya kamata a tabbatar mana da baban Alhaji Babangida IBB.
Ka ce kai muradin ka zo karewa dai ga dukkanin alamu.
Duk abin da mutum yayi ya kamata ka fito ka faɗa. Ranar Alhamis, Alhaji Yahya Muhammad Andala, dan majalisar jiha mai wakiltar Kiyawa Local Government, gida gida yake bi a Andala, yake wa mutane a bakin arziki. Duk inda aka yi rasuwa, Alhaji Yahya mai Andala zai shiga je ya gaishe gaishe, ya ɗauko abin arziki ya biyo mutanen mu. Amma su shugaban jam'iyya na yanzu ba abin da yake yi wa mutane. Shi kuma
shi zaɓaɓɓe ne, ka haɗa kujerarsa da wadda aka zaɓa, watakila yake da wata dama da ba kowa yake da ita ba.
Shi Alhaji Babangida IBB Suya kowa nasa ne, haka dan APC, haka dan PDP. Yanzu in ka je gidansa zaka gan shi makil, amma wallahi tallahi.
Ya sali sabo shuwaran daga jam'iyyar APC kenan. Har yanzu dai muna Kiyawan a mazaɓar Gurduba da shi ma dattijo Muhammadu Kura ke magantuwa game da muƙaman da suka rabauta da shi a ƙarƙashin wannan gwamnati, kamar da za ku ji inda ya dosa.
Girma gwamna, kayi mana komai a jihar nan, kowanne iya dai kafe kafe da kake na gwamnati nan, insha Allahu in wa'anda muke tare da su, inda mutane masu tabbatar da alkhairi ne, to iya aikin da kake a jihar nan, mai girma gwamna, da kuma SS ɗin da kai da advisor da kai da kuma kwamitin da kai, ya kamata ku wa'anda aka bai wannan mukami, mun yi muku murna kuma mun ƙara muku murna. Dan Allah dan annabi, in mai girma gwamna nan gaba yaƙin neman zaɓe ya zo, to bai kamata ba dan abun ya zama dole sai ya fita ba, to ba ya bai kamata a ce shi mai girma gwamna ma ji wata unguwar ba.
Su wayancan ɗin sun sauke nauyin su ne?
Eh.
Sun ba da kamun ludayin su?
Wa'ansun dai akwai wanda ma ba su san da jama'ar ba, amma wa'ansun da yanzu irin kamar su wa'annan aka ɗauko, irin mutanenmu, irin na sa Barka, irin su Musa Makamaka, irin su Malam Isa, wa'annan.
Su ne na kusa da kai, wata hannun ku yake haɗuwa.
Ai karama hukuma ta ce Shuwaju, dole kuma in ɗan yi abu in shiga gidana in faɗi gaskiya.
Su sun sauke nauyin su kenan?
Ai sun sauke, tunda dai mai girma gona ya yi mana abin da Kyawa ta ɗinke, kuma Kyawa ɗin nan in Allah da mai girma gona, wallahi in an zo zaɓe ba sai ka ji ka ba.
Kiyawa fa?
Kyawa ne gida.
Ba fa gurum kawai.
Ai gurin dama tana nan a ƙarƙashin Mustapha Makamaka, ni ne sarkin yaƙin sa, bana ji kuma zan fasa.
Wanda shi ma injiniya Sanusi Mai Jambulo wurin ma maganar mukamin sakatarorin ƙananan hukumomin, musamman ma dai na Dutse, ya zo tsokaci a kai bisa dacewar wadda ya ce an bewa wancan matsayi.
Ta ga zababben gwamnan jihar Jigawa, Dr. Umar Namadi Modi.
Saboda me?
A bisa ta gomashin da ya mana na miƙa wa Honorable Gali Audu Cece, sakataren ƙaramar hukumar Dutse. Wannan abu da gwamna ya yi, ya ajiye ƙwarya a gurin gurbinta.
Kamar ya an ajiye ƙwarya a gurbinta?
Yawwa, Gali ɗan siyasa ne, kuma wanda yake siyasa yake tare da 'yan siyasa, kuma 'yan siyasa suka san shi. Babu lungun da zaka shiga a ce ba a san Gali Audu Cece ba. Kuma Gali Audu Cece jajirtacce ne a harkar siyasa. Kuma Gali Audu Cece mutum ne wanda yake ba mai kwaɗayi ba, ba mai zalama ba, mutum ne kuma mai biyayya da ƙoƙari na harkar siyasa. Don haka na ga cewar ya dace abin da aka yi mai girma gwamna ya yi, dole mu zo mu masa godiya bisa tagomashin da ya mana, kuma mai wa chief of staff na jihar Jigawa godiya, mai wa Lawan Ya'u, Alhaji Lawan Ya'u Roni godiya a bisa ƙoƙarin da suka yi wajen tabbatar da wani al'amari. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka musu da alheri, Allah ƙara musu imani, kuma Allah haɗa kan jihar Jigawa, Jigawa ta bunƙasa bisa ƙoƙarin da mai girma gwamna yake na ciyar da jihar Jigawa gaba. Siyasar ƙaramar hukumar Dutse yawa. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama in sake kira ga 'yan siyasar ƙaramar hukumar Dutse, mu zo mu haɗe kanmu, mai wa jam'iyya aiki, mu taya mai girma gwamna a bisa ƙoƙarinsa na ciyar da ƙaramar hukumar Dutse gaba, don ya yi abin da ya kamata mu gode masa.
Injiniya Sanusi Mai Jambulo Wurma kenan. Haka abin kika kalaman SA Kawu Bartulan batu naɗin sakatarorin ƙananan hukumomin, musamman na ƙaramar hukumar Dutse ne ta kawo shi. Bai ga sauran batutuwa da aka saba ji duk lokacin da ya magantu.
Mai girma gwamna, a madadin ƙungiyar dillalai ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, muna miƙa saƙon godiya na tabbatar da sakatarorin ƙananan hukumomi guda 27 da aka yi ajiya. Wanda a matsayinmu na 'yan ƙaramar hukumar Dutse, na farko muna gode wa Allah da Allah ya ɗauko mana Gali Abdullahi Cece a matsayin wanda zai jagoranci ƙaramar hukumar Dutse a matsayin sakatare na ƙaramar hukuma. Na farko, Gali Cece kowa ya yarda ɗan siyasa ne, kowa ya yarda mutum ne mai riƙon amana, kowa ya yarda mutum ne mai mu'amala da mutane, kowa ya Yarda mutum ne mai shiga jibanta al'amuran mutane. To wannan yasa har kullum muke ga al'umma, duk lokacin da aka ce mai girma gwamna ya jinkiri na wajen aiwatar da wasu ayyuka, ya kamata a yi mai girma gwamna a yi masa uzuri, domin mun tabbatar mai girma gwamna duk lokacin da ya zakulo ya fitar da wasu mutane, za ka tabbatar mai girma gwamna al'umma su ne a gabansa. To yau Gali Cece, kowa ya yarda Gali Cece mutum ne jajirtacce, mutum ne mai tsayawa akan gaskiya da riƙon amana. Wannan yasa muke tabbatar wa Dr. Sibu Abdullahi ya samu abokin aiki wanda zai ci gaba da ɗora ayyukansa na alkhairi kamar yadda aka saba a karamar hukumar Dutse. Wannan yasa muke tabbatarwa irin su dan majalisar mu na jiha, Honorable Tasi'u Soja, ayyukan ku da kuke na alkhairi, to yau an ƙara kawo wani wanda kusa ne a cikin wannan tafiya, zai ƙara baku ƙarfin gwiwa wajen tafiyar da ayyukan ku. Wannan yasa muke ƙara irin su mai girma kwamishinan ilimi, Professor Isa Yusuf Chamo, akan ayyukan alkhairi da kuke gabatarwa.
Ya tsaye kawo Burtulan daga jam'iyyar APC kenan. Mu ji ga kalaman Kwamaran Nura Muhammad da shi ma ya zo yaba wa gwamna Dr. Malam Umar Namadi kan wasu tsare-tsare da kuma manufofinsa manya. Kamar da ya ce sun kammala bincike, shine gwamna na farko.
Ba shi da aiki sai jibantar al'amuran da suka shafi jama'a. So kullum mai girma gwamna ba shi da lokaci nasa sai na al'ummar jihar Jigawa. Don haka mai girma gwamna, daga yanzu sunanka, daga ina kake aiki, ina za ka aiki, me kake yi aiki, ka zama ka tafi sarkin aiki.
Tun da kai ɗan jam'iyyar ka ne na APC.
Ai mai girma gwamna, na gaya ma yanzu wani assessment aka yi 19 Northern State na Najeriya. Ni kaina ina daga cikin member da aka zauna da mu akan wannan assessment. Amma ina mai tabbatar maka assessment din ya tabbatar da duk 19 Northern State ɗin Najeriya babu gwamnan da ya saki ayyukan raya ƙasa ta ko'ina, igina jiharsa, igina al'umma, ko'ina ake bunƙasawa sama da mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi FCA.
Na jam'iyyar APC ko?
Na jam'iyyar APC. Aka yi kwana ai abin da ka sani ne. So Gwamna ne shi kaɗai uku da rabi ko huɗu da rabi ko goma da rabin gwamnoni wajen ayyukan raya ƙasa.
Jam'iyyar Nura.
Baya da wannan, mai girma gwamna, muna so mu yi amfani da wannan dama mu maka gagarumar godiya bisa zaƙurowa ɗanka mai amanarka, mai kishinka, wanda ya san darajarka, wanda kullum burin rayuwarsa shine ci gaban ka, shine Khalid Els Ibrahim.
Shi kuma me aka yi?
Musamman wannan zaɓe da aka yi na zaɓen shugaban ƙungiyar tsofin shugabannin ƙananan hukumomi, mun tabbatar duk nasarar da aka samu, mai girma gwamna, akwai gudunmawarka, akwai ƙoƙarinka. Da haka muna ƙara godiya domin Khalid mutum ne mai alheri, mutum ne mai albarka.
Kwamaran Nura Muhammad kenan. Yanzu kuwa sai layin korafin da muka jiyo Maryam Umar Magama na yi a matsayinsu na sojojin baka game da tallafin da suka tsammaci za a ba su, amma kuma sai shiru makatau suka rasa haka.
Mu sojojin bakan jam'iyyar APC, local government 27, mai girma gwamna, gashi lokacin da ake empowerment a taimake mu, mai girma gwamna Dr. Habibu ya ƙi taimakon mu. Rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana.
Me yake nufi da wannan magana ta?
To rijiya ta ba da ruwa ma guga ya hana. Na garu tsakani da Allah, tunda mai girma gwamna ya sahale cewar a bawa sojojin baka, mu muke da riski, mu muke da matsala, mu muke kullum mutum muryar ka zai je ya tsine ma, mutum muryar ka zai je ya zage ka, amma an hana mu abin da za mu zauna. Sojojin baka local government 27 gaba ɗayan mu duk a bushe muke, talauci ya dame mu, ga mu mun rasa inda za mu ɗora kanmu. Mai girma gwamna, ka taimake mu, ya kamata ka cire mana Dr. Habibu a office ɗin empowerment tunda ba zai iya ba.
To amma Maryam, dama ba kun yi ne domin ayo al'umma aiki ba? Tunda kun zo ana wannan aiki, ai shikenan ko?
Mun zo ana wannan aiki, mu mun san mai girma gwamna yana yi, kuma mu muna yi mai girma gwamna, kuma muna yin sa har gobe. Amma duk gwamna, duk lokacin, duk ɗan siyasar da ba zai iya ba, ya a cire shi. Mai girma gwamna, ka cire shi, ka nemi wanda zai iya ya taimaki talakawa, ya taimaki shugabanni, ya taimaki waɗanda suke ƙasa da shi. Mai girma gwamna, ga ƙungiyar 'yan kayan miya tana neman taimako, ga ƙungiyar 'yan gwangwan tana neman ɗauki, tana neman tallafi, ga ƙungiyar masu sai da gawayi, ga masu sai da dankali.
Maryam Umar Magama daga jam'iyyar APC kenan. Daga karamar hukumar Kiyawa dai har yanzu korafin muka jiyo Rayanu Tasi'u na yi kan wani yunkuri da ya ce ana so a danne wasu mutane, kamar da za ku ji abin da yake nufi.
Na wasu kamfani da suka zo suke yin aiki na wani gine-gine. To ina jan hankalin gwamnati, wannan abin da kamfani yake yi a garin Kabobi, ya kamata hankalin gwamnati ya dawo kan wannan abubuwan. Na zo ne magana ne a matsayina na shugaban ƙungiyar yancin talaka, saboda duk abin da aka ce yau an taɓa talaka, to mu an taɓa mu, kuma idan aka taɓa talaka an taɓa gwamnati. Yana da kyau gwamnati ta sa idanun lura akan duk wani abin da zai haifar da wata fitina. Gwamnati ya kamata lura da wannan abin, ta dakatar da shi. Gwamnati da kamfani ba zai zo ya aiki ba sai da sanin gwamnati. Gwamnati kuma yana da kyau ki zo ki duba aikin da kamfani zai yi, dan wanne iri zai yi.
Wa ya taɓa? Ni shugaban ƙungiya ne, sannan al'umma a ƙarƙashin mu take, kuma sa muka ce yancin talaka. To wannan ƙungiya ku kaga tunda muna shugabantar jama'a, duk inda aka ce yau an taɓa talaka a jihar Jigawa, to fa mun san an taɓa talaka, dan za mu ji labari, za mu kuma mu san me ake yi. Saboda haka muna jan hankalin gwamnati da ce gaggawar zuwa ta duba abin da yake faruwa wannan gurin, kada wata matsala ta faru abin da ba zai haifarwa ɗa mai idanu ba. Muna da ta bakin shugaban karamar hukuma, ina so dama biyo ta kansa, yana da kyau shi ma yayi gaggawar zuwa ya sanar da gwamnati idan abin ya fi karfinsa, yayi gaggawar sanarwa da gwamnati. Wannan abun fa ba fa ƙaramin abu ne ba, muhimmin abu ne. Ya za a yi mutanen da suka taso tun iyaye da kakanu suna zaune a guri, a ce kuma yanzu kai tsaye za a zo a tahe su, ko babu wani muhimmin abu wanda aka gina musu dan gudanarwa da harkokin rayuwa?
Rayanu Tasi'u kenan. Shi kuwa Sabitu Abubakar daga karamar hukumar Birnin Kudu kira yake yi wa gwamna Malam Umar Namadi da kuma al'ummar yankinsa kan tantance wanda ya kamata a tsayar musu idan zaɓe ya zo.
Wanda suke tare da mu ai su ne suka san matsalolinmu, su ne muke tare da su yau da kullum. Amma ba ma so mu sake zaɓar wanda za mu zaɓe shi a ba shi dama ya tafi ya shi ya je wakilci wasu mutane daban wanda ba ma 'yan wannan jiha ba. Muna so mai girma gwamna a bawa wanda za su wakilce mu, wanda muke tare da su, muke zaune da su, suka san matsalolinmu, su muke so mai girma gwamna a ba su dama su wakilce mu.
Amma wannan maganganu naka kana ga za su samu karɓuwa a zukatan al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu da Buji?
Kwarai da gaske. Ai yanzu duk wanda zai ji wannan maganan ma, wanda ma bai samu ya samu damar da zai faɗi wannan maganar ba, sai ya yi wa Allah godiya, domin abin da ya daɗe yana ci masa tuwo a ƙwarya ne. Shi ma kuma duk wanda zai ji wannan maganar zai ce alhamdulillah, shi ma abin da yake so kenan.
Ina matsayin waɗanda da a baya kuka rinka zaɓa ɗin, ba kun ga ayyukan alkhairi a ƙasa ba?
Babu wani ayyuka na alkhairi wani wanda ya taka kara ya karya, duk da dai shi ɗan adam zaka yi masa adalci ko yaya yi, to amma fa abin da aka yi ɗin fa a cikin kashi 100 fa ko kashi 20 ba a yi ba, muna bin su bashin kashi 80 da wani abu. Saboda haka mu yanzu abin da muke so mai girma gwamna a bawa wa'anda za su wakilce mu dama, wa'anda muke tare da su suka san matsalolinmu.
Suwa kenan?
Akwai matasa masu jini a jika wanda ana ba su su dama kawai ɗorawa za su yi, sun san duk abu, sun san matsalolin mu gabaki ɗaya, ana ba su kawai ɗorawa za su yi dama. Musamman a baya akwai wanda ya fito takara ya yi tabbaki iya bakin ƙoƙarin haɗa al'ummar mu ta Birnin Kudu da Buji. To yanzu shi ɗin shi muke so.
Sabitu Abubakar daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Mu ji ga kalaman kawo wakilin ƙasa da shi ma ke yin kira ga gwamna Malam Umar Namadin game da waɗansu buƙatu kamar yadda za ku ji.
A matsayinmu na masoya wannan gwamnati tamu mai albarka ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi, mun ari idan mikiya mun saka wa idanunmu. Za mu ci gaba da zaƙulo mutane nagartattu waɗanda suke tare da mu domin mu haska wa mai girma gwamna ya ba su dama ya janyo su jikinsa su ci gaba da taimakon al'umma.
Yanzu ba a ja su jiki ba?
Damar da muke buƙata a bayar, muna buƙatar a ce ta wuce haka, domin akwai irin abubuwan da suke bayan Allah nan to fa suna taimaka al'umma, kuma jama'a kiraye-kirayensu a kullum domin a ba su dama suke yin sa.
Ya za ku da sauran mabukata kuma?
Duk wanda aka ce ba a tare da ku yake yau da kullum ba, kullum ka zaɓe shi amma ya koma Kano yana wakiltar mutanen Kano, ba irin su muke buƙata ba. Wanda ya zo ya wakilci karamar hukumar Birnin Kudu da Buji su muke buƙata. Duk da dai mun ga yanzu sun zo suna raban sololi, wannan sola da suke raba biyan bashi suke yi.
Biyan bashi kamar ya?
Wannan kuma baki ne, idan lokacin fasawa yayi za mu zo mu fasa, al'umma su saurara su ji abin da a yanzu haka muna kira ga adali mai girma gwamna, zaɓen 2027 da za a yi, muna roƙo da a bawa wanda muke tare da shi yau da kullum, wanda ya san al'amuran mutane da matsalolinsu, a ba shi dama ya fito ya taimaki al'umma. Domin a baya mun zazzaɓi waɗanda suke a zaune a Kano, amma kwata-kwata bamu ga amfanin su ba, abin da suka tsinana mana in banda husuma a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Kawo wakilin ƙasa daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. A wannan rana ta Talata ne dai sanatan Jigawa ta Tsakiya, Sanata Mustapha Kabib Zanna, ya mika tallafin kuɗi ga mabiya addinin Kirista don su samu damar gudanar da shagulgulan bikin Kirsimeti, kamar yadda muka ji wakilin waɗanda suka amfana da wannan tallafi na miƙa godiyarsu ga sanata.
Honorable Eze Kenneth Ozo, secretary na babban wannan ƙungiya ta nan dijin jihar Jigawa State. Kuma a cikin farin ciki muke, kuma muna godiya ga senator dinmu na Jigawa Central. Ka gane?
Me muku?
Shi dai shi Senator Zanan Dutse ya ba mu miliyan 2, kuma muna godiya, kuma mun gode masa, kuma mun ce Allah ya saka masa da alheri.
Miliyan 2 da aka ba ku ta me?
Miliyan 2 da aka ba mu ta Christmas ce. Mu yi hidimomin mu da shi, mu yankin senatorial zone ɗinmu. Ka san muna bakwai, dukan mu Gaba da shi ne ya ba mu wannan kuɗin, ya ce mu raba shi, kuma ba ya so rigima, kuma ba ya so fitina. Kawai je yi zamansa, kuma yi mola abin da aka ba shi. Saboda A cikin godiya dai mun gode masa, mun gode masa, kuma mun ci Allah saka masa 100%.
Ce gare shi.
Kuma abin da zai mu ce masa, duk abubuwan da yake nema da Allah zai saka masa. Kuma zai mu yi iya ƙoƙarin mu mu gan cewa ba rasa abin da yake so ba. Tunda yayi mana, ai gwamnatin Jigawa ba su tana da mu ba, kuma muna zaman Jigawan. Mu ma jini da mu a jikinmu. To me yasa kuma ana iri wannan harka? Kuma mu yan Najeriya ne, kuma yan Jigawa ne, kuma ba yi mana komai ba. Ai ba daidai ba ne. Saboda haka tun da ya tuna mu, mun gode masa, kuma mun ci Allah saka masa da alheri.
A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garu da kuma Nura Garba, sai kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Ni da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwaju, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.